Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kashi na 36. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso asibitin. Yanzu dai ta so nuna jarumtar hana shi taɓa ta, amma ina, hakan bai yiwu ba. Ɗan taku biyu kacal ta nema zubewa tamkar ta fasa ihu don zafi. Dole da ya ƙaro sai ya ɗauke ta. Ni dai haika sauke ne zan iya. Ta faɗa tana sharce hawayen da ke ambaliya akan fuskarta saboda hango Dr. Jamal da ke nufo su. Alamar ya san da zuwan nasu. Murmushi ya da kashe mata ido ɗaya, da wannan tafiyar tona min asirin ne zaki iya? Idanunta ta rumtse kunyar duniya a kanta, don gani take kowa zai iya sanin me ya faru da ita ne. Da taimakon Dr. Jamal suka samu ganin Dr. Bilkisu a sahun farko. Ganin Anam ta ƙi amsa tambaya ko guda ɗaya a gaban Sharif da ya tsatsare ta da ido ya sa Dr. Bilkisu kallonsa da ɗan murmushi. Alhaji Almustapha, ko za ka ɗan bamu waje ne? Dan na ga patient ɗin tawa ta kasancewarka tare da mu ya hana ta cewa komai. Ido suka sake haɗawa da Anam, sai azamar janye nata ta tura masa baki. Miƙewa yana murmushi ba tare da ya ce komai ba ya fita. Ko a bayan fitar tasa ma sai dai da Dr. Bilkisu ta sha fama sannan Anam ta amsa mata wasu daga cikin tambayoyin nata. Tana faman sinne kai a inda ta fahimta ta kasa zama da kyau, ta yi hasashen abin da Anam ɗin ke faman ɓoyewa. Bata ce komai ba, ta taimaka mata zuwa gadon da suke duba marasa lafiya. Ganin tana neman ɗage mata doguwar riga ta riƙe da sauri tana girgiza kanta. Murmushi Dr. Bilkisu ta cikin sigar lallashi ta ce, "Ki yi haƙuri, dubawa kawai zan yi. Dan idan ya zama ya ji miki ciwo ba a ɗauki mataki ba, nan gaba za ki iya fuskantar wata matsalar da ba a fata. Gara tun yanzu ma yana a ɗanyensa a ɗauka mataki, kin ci ko ƙanwata?" Ba na Anam ta so ba ta bar Dr. Bilkisu ta duba. Dan sosai ta dinga lallaɓa ta da nuna mata illar rashin dubawar har ta amince. Ya Allah. Dr. Bilkisu ta faɗa da sakin rigar Anam ɗin ta kai hannunta saman goshi tana murzawa. Sosai rai ta yi soso, sai dai kuma ta fahimci matsalar daga jikin Anam ɗin ne. Amma duk da haka an nuna mata mazantaka da yawa da ƙawa zuci. A tsorace Anam da ke kallon ta ce, "Doctor, wajen ya daina aiki ko?" Murmushin da babu niyya Dr. Bilkisu ta saki. Ta girgiza kanta da kallonta, "A'a, bai daina aiki ba ƙanwata. Kawai dai an yi barna ne, da alama angon naki tsohon tuzuru ne, halan shi ya sanya ya gagara binki a sannu. Gaskiya ya miki barna da yawa da dole sai an yi ɗinki." Na shiga uku. Anam ta faɗa tana fashewa da kuka. A'a, kin ga, kwantar da hankalinki, baki shiga uku ba. Mata da yawa sun ci karo da matsala fiye da taki ma a dalilin first night. Ban san me ke damun mazan ba da suke muku irin wannan zuwan haka. Ko soyayya ce ke ingiza su, oho. Ko da yake su ma iyaye akwai laifin su. Za ka ga yarinya budurwa gidan miji amma kai ta tsima ta da kayan mata, su ne suke saka gushewar hankalin mafi yawan mazan har su aikata mummunar ɓarna ga yarinya. A yanzu haka ina da irin cases ɗin nan da yawa, ga wata can ma kwana 3 kenan da mata ɗinki har huɗu. Kaɗan ma ya rage ita mijin ya kashe ta, dan a sume aka kawo mana ita tana bleeding kamar mai haihuwa. Iyaye, wallahi da gaske matsalar nan tana cutar da yaranmu. Maganar mai ɗinki da bleeding ɗin nan da nake muku ya faru a gaske. Allah, har kuka ne ma yarinyar. Amma ko da aka binciki mijin, iya gaskiyarsa ya faɗa cewar ya fita hayyacinsa ta yadda ya gagara jin tausayinta. Balle tuna ita ɗin virgin ce. Ko da yarinyar ma aka ji ta bakinta daga baya akan ko ta sha wani abu ne, bata ɓoye ba. Ta sanar da irin kayan matan da aka dinga ɗarka mata har ji ta yi ta dinga yi kamar ta jawo auren ko ma ta bashi kanta kafin a ɗaura. Ya Allah, iyaye mata a duba don Allah a gyara. Yarki budurwa ce, bata san komai ba. Ko da ɗan kayan fure kika gyara ta da su ma, zuma da mazarƙwaila sun wadatar ai. Sai maganin sanyi da a kullum bana gajiya da tuna muku shine mafi muhimmanci kafin ki kai yarki gidan aure. Ki tabbatar bata tare da infection. Ya fi maganin matar nan da za a iya cutar miki da yarinya a dalilin su. Dan mazan da yawa sukan kasa kontrolin kansu ne har su fatattaka miki yarinya a banza. Ta je yiwuwan fitsari ma ya same ta. Don waccan yarinyar da nake gaya muku sai da ya kai ko fitsari ba ta iya yi da kanta sai da taimakon robar fitsari tsawon wasu watanni. Shar riba aka ci ko faɗuwa kenan. Kuka sosai Anam ta dinga yi har ba a jin sautin muryarta a yayin da ake mata ɗinkin. Tabbas ita ɗin raguwa ce, ba ta wasa ba ta wasa ba ma. Ko yaya abu ya same ta, ta dinga raki kenan, balle wannan da ya zame mata makafin ajewa a tarihi. Don ba ta taɓa riskar azaba makamancin hakan ba. Sharif ya sha tarin Allah ya isa da inda ta rasa da inda ta rasu za a yi waje guda buhu-buhu zai ɗiba ya kai ma momi ajiya saboda tarihi. Sosai dinga kai kawo don yana iya jiyo kukanta da kiran Abi da Mami da take faman yi. Har da wasu wa Allah ya saka mata da take ambata da ja masa Allah ya isa. Sosai hankalinsa a tashe yake da jin ɗimbin tausayinta da takaicin kansa. Da yana da damar dawo da ciwon jikinsa da yayi ko zai samu sassauci a zuciyarsa.
Dan ita ɗin wata aba ce mai daraja a zuciyarsa, da baki ko alƙalami ƙaryarsa zanawa. Ita ke kukan amma tare suke raba raɗaɗin a zuciya. Ko da aka kammala da Dr. Bilkisu ta sa aka kai ta wani ɗaki don ta huta, yana shigowa ta fashe da kuka, wai ba ta son ganin sa. Dr. Bilkisu ta kore sa, duk da haushinsa da Dr. Bilkisu ke ji, kasa daurewa ta sai da ta yi dariya. Tunda patient ɗina ba ta buƙatar ganin ka, je ka abinka. Mun sallama ka, Alhaji Mustapha. Dan gaskiya kai mai laifi ne mai girma a wajen mu ɗin. Wancan murmushi ya ɗan iya labba, sai dai bai fitan ba. Ya jingina da bango, hannayensa zube cikin aljihun wandonsa, ya zuba mata idanu. Bargo ta ja ta rufe har fuskarta, ita a dole ba ta buƙatar ganin sa ɗin. Dr. Bilkisu ta janye daga kallonta tana ƙara sakin ‘yar dariya ita ma. Ina ga ka ba ta dama ta huce, sai mu yi magana a ofis. Kansa ya jinjina mata kawai. Ta juya ta fita, ci gaba da tsayuwa a wajen har bayan minti 2 da fitarta, sannan ya bi bayanta. Har sannan kuma a nan bata buɗe fuskarta ba ɗin. A ofis ɗin dakto, ba tare da ta kalle sa ba, ta miƙa masa takardar ta gama rubutu a jiki. Ta ji ciwo ne, amma mun mata ɗinki. Na fahimci cewa ƙaramin jiki Allah ya bata, amma shekarunta sun kai ga hakan. Sai dai kuma yanayin halittarta tana buƙatar bi a sannu. Domin masu irin yanayinta zaka ga ko a wajen haihuwa ma ana shan fama da su matuƙa, saboda jikinsu ba shi da wani ƙwarin gaske. Sauƙinta ma ita tana da wannan ƙaramin jikin ne, da irin roba-robo rabo-rabo ɗin nan da irin rabo-rabo ɗin nan take akwai matsala kam. Hakan na nufin ko a nan gaba za a bi ta a hankali, in ba haka ba kullum za ta dinga shan ɗinki kenan. A yanzu dai zan riƙe ta a nan gaskiya har zuwa gobe, idan Allah ya kai mu ta samu natsuwa yadda ya kamata sai na baka ita da sharuɗa masu tsauri ma kuwa. Muna buƙatar waɗannan drugs ɗin da na rubuta a nan. Kawai ya faɗa yana miƙewa. Dr. Bilkisu ta bisa da kallon mamaki, irin muskilin mutanen nan ne na bata suna bata tsoro. Sai sun tafka tsiya ka rasa ta inda zaka auna yaya ma suka yi. Ki ji fa, ta gama masa bayani akan kuskurensa ya bi ta da mhm. Kawai tsabar muskilanci. Bai san ta ɗaga masa ƙafa ba ne kawai saboda Dr. Jamal, amma da ya ga yadda ake ruwan masifa yau. Duk da kwarjininsa shi ma ya taka rawar gani wajen cika mata ido, ko fushinta ma ta gagara nuna masa akan fuskarta. Famasi ɗin asibitin ya nufa domin sayo magunguna. Sai da aka gama haɗawa zai ɗauka waya ɗan musu waya don musu transfer, ya ji babu wayar a jikinsa. Kansa ya dafe yana ambaton sunan Allah. Dole ya bar musu maganin akan zai je ya dawo. Ɗakin da take ya sake komawa saboda yana son jin ko tana buƙatar wani abu. Samu ya tana barci a yanda suka barta. Ya kai hannu ya yaye bargon da ta lulluɓe har kanta tare da kaiwa tsugunne gaban gadon. Duk da barci take, kumburin idonta bai hana ya bayyana ba. Ya saki murmushi, yatsan suna kaiwa a saman idanunta ya shafa. A hankali ya gangaro har saman fuskarta zuwa lips ɗinta. Yatsan sai ya shiga zagayawa a kansu kafin ya sake matsar da fuskar sa gab da tata. Murya ƙasa ƙasa ya furta, "Tabbas kin cika mai tsadar tafi tsada tsada a wutar mata." Ya ƙare maganar da manna ma lips ɗinta kiss. Motsawa ta tamkar wadda ta ji sa, ya sake sakin murmushi yana ci gaba da kallonta. Tsawon minti 2 sannan miƙe tsaye, ɗan rankwafawa ya a kanta ya tsotse lips ɗin nata da sumbatar goshinta, ya ƙara miƙewa kaɗan ya ɗan kalli lips ɗin da yatsansa. Bari mu ga idan bakin tsiwar zai mutu. Ya faɗa kan lips ɗinsa, har yanzu murmushi bai bar fuskarsa ba. Duk yanda maman Abu ta lallaɓa ta akan ta koma ciki ta kasa komawa. Don haka har ya dawo gidanta tana a wajen zaune, ita ba mai rai ba, ita ba sumammiya ba. Har yanzu kuma su Gwaggo Halima ba su kira ta ba. Bai shigo ciki da mota ba, don haka har ya ƙaraso bata san da shi ba. Ya tsaye yana mata kallon mamaki, ganin hawaye share-share akan fuskarta. Dan ma wasu sun jima da bushewa. "Baki da lafiya ne?" Ya faɗa yana kaiwa tsugunne gabanta da ɗago fuskarta da ya riƙo haɓarta da hannunsa na dama. Maimakon amsa sai kawai ta sakar masa sabon kuka. Sosai hankalinsa ya tashi idan zuciyarsa ta fara ayyana masa ko wani ne ya mutu ma. Ya salam, wai me ke faruwa? Wani ne mutu? Ina magana kin mun shiru? Hannunsa ta yi ƙoƙarin turewa za ta miƙe, ya maida ta ya zaunar. Faduwa. Ya faɗa a ɗan tsawace. Ni ka ƙyale ni, ta faɗa a matuƙar tsawace ita ma, da fisge duka jikinta ta shige ciki a fusace. Kallo bita da shi ransa na sosuwa da mamakinta, shi yarinyar nan take matsawa wai? Kallonsa ya kai ga maman Abu da ke tsaye kanta a ƙasa, idonsa cike da matuƙar ɓacin rai. Me aka mata? Ni ma Alhaji ban sani ba, tun da dai na sami tana kuka a nan lokacin da zaka fita da Hajiya Amarya. Ɗan jim yayi na tunani yana idansa akan maman Abu ɗin har yanzu. Komai bai ce ba, ya wuce wasu sashensa yana jin tsaki. Akan kwanukan abincin da aka ajiye ya fara sauke idonsa. Kenan idan lissafinsa ya yi daidai, Faduwa ta ga fitarsa da Anam shine take wannan haukar. Ƙaramin tsaki ya ja da girgiza kansa kawai ya shige bedroom. Bai jima ba ya fito, sashen Anam ya je ya ɗauka mata abin da za ta buƙata. Ya sake ficewa a gidan ba tare da ya bi ta kan Faduwa ba. Tun a hanya ya sayo dukkan maganin, ko da ya dawo Asibitin har lokacin tana barci. Ya ajiye kayan ya nufi ofis ɗin Dr. Jamal. Sai da suka fito yin sallar azahar ya ɗan leƙa Anam, har lokacin bacci take. Da haka Dr. Jamal ya sa wata nurse shiga ta zauna da ita, saboda Sharif ya ce masa zai je wani waje daga nan tunda ya ga ba yanzu za ta farka ba. Barci ta sha sosai, sai kusan 2:30 ta farka. Jinta take yi kamar ana mammatsa mata ƙasusuwa. Ga ɗinkin da aka yi mata na yi mata kamar a takure, babu dai daɗi. Nurses ɗin ta taimaka mata zuwa bayi kamar yadda ta buƙata, har da kukanta wajen yin fitsari. Wani haushin Sharif na ƙara zuba mata a maƙoshi. A daddafe ta sake fitowa da taimakon nurse ɗin. Ta yi sallah, jiri na ɗibar ta na yunwa da rashin jin daɗin jiki. Ta idar da sallar tana addu'ar ya shigo da sallama. Aisha biye da shi ɗauke da basket. Anti Mimi a bayan su. Ba ta niyyar ko kallonsa ba, sai dai jin muryar Anti Mimi da Aisha ya saka ta ɗagowa da sauri. Cikin nasa idanun suka shiga sakamakon kallon ta yake shi ma. A karon farko ta ji hakan babban abu ne a gare ta. Kallon tsakiyar idonsa ta yi masa ko da harara ne. Janyewa ce a kasalance ta maida ga Aisha da ke kallon ta fuska da damuwa. Duk da bata san me ke damun yar uwar tata ba. Dan ita dai tana gida ya kira ta a waya wai ta ɗauko kaya kala ɗaya ta fito ta same su, an kwantar da Anam asibiti. Ya kuma mata gargaɗin kar ta sanar ma kowa. Mami ma ta ce mata za ta je wajen Faɗuwa ne. Haka dan ta yi shine ta samu damar fitowa, dan ita ma mama na buƙatar a je mata gidan Sharif ɗin. Duk da ta san ba lallai ta samu abin da take so ga Aishan ba, amma ta san ta inda za ta dinga binta tana jin komai ai. Amma sai ta kasa kallon Anti Mimi da ita ma kallon da take yi, duk da bata san me ke damunta ba. Ya sanar mata dai kawai a nan babu lafiya, sai dai bai son su mami su sani. Mazowa Aisha ce suka rungume juna, idan Anam cike da ƙwalla. "Blood, me ke damun ki?" Dan satar kallonsa ta shi da Anti Mimi, idanunsa kyam a kansu. Hawayenta ta share da girgiza mata kai kawai alamar babu komai. "Blood, ba a zuwa asibiti ai babu komai. Dan Allah ki faɗa min." Kasa ya shanye da faɗan, "Idan kin ji magani me hakan zai make? Malama, ta shi ki bata abinci, ban son surutu mara amfani." Ba da Aisha ta so ba, dole ta yi shiru. Anti Mimi ta ƙaraso ta zauna saman kujera. Gaba ɗaya nan ta kasa kallonta, idanunta a rasine ta ce, "Ummi, good afternoon. How are you feeling?" Kasa amsawa ta sai hawaye da ta matso. Anti Mimi ta yi murmushi. "Mama na, har yanzu baki san kin girma ba? Shagwaba dai, shagwaba dai, haba. Why?" Nan ma bata ce komai ba, Anti Mimi da zuciyarta ke dan hasko mata wani abu, ta kalla Sharif. Shi ma kansa ya sauran kauda a gefe yana shafo bayan ƙerarsa da hannu. Ta ce kawai. Ita ce ta taimaka mata ta koma saman gadon. Aisha kuma ta fara zuba mata abinci. Ta kowa daga inda yake tsaye ya zauna kusa da ita a gefen gadon. Ji ta kamar ta make sa, sai dai babu dama. Ko da Aisha ta gama zuba abincin shine ya amsa. Sake gyara zaman sai yana fuskantar ta da kyau, sai dai ta ƙi yarda ko da wasa su haɗa ido. "Ko za ki sha tea ne kafin ki ci abincin?" Ya faɗa idonsa a kanta. Girgiza masa nata kai ta yi. Murya a shaƙe ta ce, "Ba zan ci komai ba, na ƙoshi." Komai bai ce mata ba, ya ɗibo abincin zuwa bakinta yana faɗin, "Ha." Sai ta kwaɓe fuska ta ɗan ɗago cikin cewa tana kallon sa, sai kuma ta saci kallon gefen Anti Mimi. Ganin ba su take kallo ba, ta ɗan ji sassauci kaɗan. Kanta ta girgiza masa, "Ba na jin cin komai Allah." Ƙasa ƙasa ya ce, "Gashi kuma dole sai kin ci ba, in ba haka ba kuma." Ya ɗage mata gira ɗaya ba tare da ya ƙarasa faɗa ba. Dole ba dan taso ba ta buɗe bakin ya fara bata abincin da tun a ɗanɗanon farko ta gane girkin maminta ne. Kasa ɓoyewa ta, "Yaya, wajen mami ka amso min abinci?" Kansa ya jinjina mata da kai, babban yatsan sai ya goge mata mai da ya ɗan ɓata mata gefen bakinta. Sai ta ji kunya ta kama ta kasancewar Anti Mimi da Aisha a ɗakin. Shi ko babu alamar hakan ya dame sa ma. Ya sake miƙa mata wani da ya ɗebo a spoon. A haka Dr. Bilkisu ta shigo ta same su yana bata abincin. A ranta ta ayyana, maza ga zaƙi ga harbi kenan. A zahiri kam idanta akan Anam tana murmushi. "Masha Allah, my patient, jiki yayi daɗi." Cikowa idanun Anam suka yi da hawaye, ta girgiza ma Dr. a kanta. "Har yanzu ina jin ciwo a wajen." Idanu ya waro da sauri jin za ta yi masa fallasa. Ya ɗaura yatsansa akan lips ɗinta alamar ta shiru. Ta gefe kuma yana nuna mata Anti Mimi da ido. Sai dai kuma bai san sarai Anti Mimi na kallon sa ba, ita da Dakto. Ta kunshe dariya da ƙyar, Dr. Bilkisu da ya kasa dannewa ta sai da ta yi tata. "Ayya, kar ki damu, insha Allahu zai daina. Idan na sallame ku zan baki dukkan dabarun da za su taimaka miki har ki dawo normal. A ci gaba da amarci ko? God forbid." Ta faɗa a hankali saman lips ɗinta da ɗan ɗagowa za ta ta harare sa suka kuwa haɗa ido. Babu shiri ta mayar ta rusunar har doctor ta gama ƙara duba ta. Ba ta sake yarda ta kalli sashen da yake ba, dan tuni ta ce masa ta ƙoshi da abincin. Shi ma dai kunya ta hana shi sake wani motsi, dan ya san dai Anti Mimi ta gama fahimtar komai kuma. Magungunan ta ma ya bata ta sha kamar yadda doctor ta ce.
Sai da ya tabbatar komai yayi normal, sannan ya miƙe yana kallon agogon hannunsa. "Small mom, ni zan je gida ne wanka, bara na maida ki. Ina ga sai zuwa anjima zan dawo. Aisha, ki kula da ita, idan da buƙatar wani abu sai ki kira ni a waya. Ba na buƙatar wani ya san da zaman ku a nan. Idan hakan ta faru ranki sai ya fi nawa ɓaci." Aisha ta amsa masa da to. "Kar ka damu babana, jika kawai har ka dawo, bara na ga likitar nan." Anti Mimi ta faɗa kai tsaye tana miƙewa ta fita. Shikenan, na mutu. Ya na a ransa da bin Anti Mimin da kallo. Ita kuwa nan tuni ta kwanciyar ta ma ta juya masa baya. Har ta zaton ya fice sai ga saukar numfashinsa a cikin kunnenta. Da sauri ta juyo don ta tsorata. Hakan ya ba wa fuskar su damar haɗuwa. Ƙoƙarin jan tata ta yi baya.